أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka. Kamar yadda kuka saba, muna ɗauke da shiri na Almahdiyul Muntazar, kuma tare da ni akwai babban baƙonmu Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu za ku ji me muke ɗauke da shi a wannan sati. Sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, satuttukan da suka gabata malam ya yi mana karatu ne akan hadithu Thakalaini, wanda insha Allahu za mu so malam ya yi mana bita ko kuma takaitaccen bayani daga karatuttukan da suka gabata, kan nan insha Allahu kuma sai in yi ma malam tambayan da zan mishi. Akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni cewa a zamanmakin da suka gabata mun yi magana akan hadisin Thakalaini ko hadisin khalifofi guda biyu ko hadisin tamassuki, wanda a dunkule za mu iya cewa mun kai ga natijoji da dama. Daga ciki, lazimi ne matuƙar al'umma suna so ya zama sun tsira, sun kasance a kan siratal mustaqim, su yi riko da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma mu ce limamai da shugabanni a gidan iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani abu da ya zama lazimi mu ƙara ishara da nuni a kai, idan na ce Ahlul Bait, ba wai ina nufin kowane sharifi ba. Wala Allah kada wani ya ji na ce lazimi ne a bi sharifi ya ce min a ƙauyensu akwai sharifi wane, a gidan malam wane akwai sharifi wane. Lala, mu muna maganar Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aza hannunsa a kansu, ya kira su da istilahi na Ahlul Baiti.
Na'am, kenan abin da ya kamata mu fahimta kenan, ba kowane Ahlul Baiti.
Lala, ba kowane sharifi muke magana cewa lazimi ne a bi shi ba. Muna maganar limamai, wato waɗanda suka siffanta da sifofin Alƙur'ani. Kamar yadda yake Alƙur'ani bata bata zuwa gabansa ko ta bayansa, mutumin da yake a cikin Ahlul Baita alaihi musallam, bata bata zuwa gabansa, bata zuwa bayansa. Wannan sifar farko. Tibiyanun likulli shay'in ne Qur'ani, lazimi ne wannan daga cikin Ahlul Baita alaihi musallam ya zama ya san komai da komai, kama daga abin da ya shafi addini, siyasa, rayuwa da komai da komai. Wannan yasa kuma waɗannan Ahlul Baiti din, dai ba a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ba su taɓa karatu a gurin wani ba. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam baya da malami. Imam Hassan alaihi salam, banda Iyalan iyayen, banda mahaifansa da Alkhatam baya da malami.
Sallallahu
Duka ahlul baitin da muke magana da suka siffanta da siffan Alkur'ani, za mu tarar cewa sun fi kowa ilimi.
Waton daga ga mahaifansu suke.
wannan zamanin Sukan karɓa ne kai tsaye. Wannan gadon na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana hannunsu. Saboda haka in uwa masu kallon mu, ni ba ina magana wai duk mutumin da ake ce masharifi ba, ko duk mutumin da yake jinin manzon Allah ba. Lala, jinin manzon Allah yana da kima, yana da daraja, amma hadisin sakalaini ba a kansu yake magana ba. Hadisin sakalaini yana magana akan jinin manzon Allah da duk wata sifa ta Alkur'ani ya siffanta da ita. Wannan, yan uwa masu kallon mu su yi la'akari da wannan. Kada wala Allah wani ya ce min wane ma sayyid ne, wane jikan Sharifi ne, wane ma sidi ne.
Wane ma sharifi ne.
Lala, ni ba a kansu nake magana ba. Muna magana imamai daga cikin Ahlul Bait Alaihi salam.
Ahlul Bait alaihi salam.
Wannan abu na farko. Saboda haka natijar da muka kai ya zuwa gare ta, lazimi ne matuƙar al'umma suna so su tsira, su yi riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato su yi riko da shugaban da ya siffantu da sifofin Alkur'ani daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu da muka kai ya zuwa gare shi shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so mu yi riko da Alkur'ani ne da kuma ahlul baiti.
Alaihi salam.
Ba yana so mu riƙe Alkur'ani ba mu aje ahlul baiti ba, ba kuma yana so mu riƙe ahlul baiti mu bar Alkur'ani ba. Yana so mu haɗa su tare ne. Abu na uku da muka kai natija ya zuwa gare shi shine cewa ba yanda za a yi Alkur'ani ya rabu da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akan wannan asasin, duk wata sifa da Alkur'ani yake da ita, lazimi ne wanda za a yi riko da shi daga cikin tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama ya siffanta da wannan sifar Alkur'ani.
Sifa.
Abu na huɗu da muka kai ya zuwa gare shi, matuƙar akwai Alkur'ani, lazimi ne ya zama akwai wani daga cikin iyalan gidan manzon Allah wanda ya siffanta da sifofin Alkur'ani da ya waje ba a yi riko da shi.
Sallallahu alaihi wa
Wa illa in ya zama yanzu ga Alkur'ani, amma ba wani daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya siffanta da sifofin Alkur'ani wanda ya waje ba a yi riko da shi, wanda yana nuna cewa an samu Alkur'ani babu ahlul baiti.
Kuma bai yi daidai da abin da manzon Allah ya faɗi ba.
Abinda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ba. Manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba har su tarar da ni a bakin ƙorama.
Ba za su rabu ba.
Matuƙar akwai Alkur'ani, lazimi ne ya zama akwai ɗaya daga cikin ahlul baiti da ya cika sifofi, wanda ya siffanta da sifofin Alkur'ani, wanda ya wajaba a yi riko da shi.
Ahlul
Yan uwa masu kallon mu, in za mu yi dalla dalla, ahlul baitin da muke faɗin a yi riko da shi lazimi ne ya zama ma'asumi ne kamar yadda Alkur'ani yake ma'asumi.
Na'am, ma'asumi wato.
Lazimi ne ya zama hukuncin shi da ilimin shi irin hukuncin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ne, ainihin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Wannan mu abin da muke magana. Saboda haka ba muna magana kowane sharifi ba.
Na'am, wato da kuka ce ma'asumi, waɗansu ta ya zamanto kalmar ta zamanto baƙuwa gare su.
Mutumin da baya yin sabo, mutumin da baya kauci, baya zuwa da abin da yake ya saba ma shari'a. Muka ce abin da muka yi imani da shi a wannan zamanin akwai Imam Mahadi alaihi salam, kuma shi ne wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan zamanin yake so a yi riko da shi. Masu cewa ba a haifi Imam Mahdi alaihi salam ba sai nan gaba, suna da buƙatar su samu wani daga cikin ahlul baita alaihi salam da ya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Saboda mu tuna ma 'yan uwa masu kallon mu abin da malaman salafiya suka faɗi, abubuwan da muka kai ya zuwa gare su, in mutum ya yi tadabburi da dogon tunani, ya kalli zantukan malaman salafiya, zai samu yaƙinin cewa lallai abin da muka faɗi Zantukansu suna ishara da nuni ya zuwa ga cewa lallai lazimi ne a yi riko da Ahlul Baiti alaihi salam. Illa kawai da ya zama ba sa so akan Ahlul Baiti da dalilin da ba mu san dalili ba, mun kyautata musu zato, ba mu ce kiyayya ba ce, shine akan Ahlul Baiti ba sa faɗin haka. Amma da suka zo akan hadisin kitabullahi wa sunnati, tare da cewa lafuzzan da suka ce manzan Allah ya yi amfani da su a wannan hadisin su ne ainihin lafuzzan da ya amfani da su akan Ahlul Amma a nan da ya zama sunna ce, mun faɗi kuma ba wani isnadi ingantacce mai tabbatar da manzan Allah ya ce na bar muku littafin Allah da sunna.
Baiti alaihi salam, na'am. Da sunna, na'am.
Babu. Amma tare da haka suka ɗauko waɗannan abubuwan da ya kamata su ɗaura ma Ahlul Baita alaihi salam, Suka ɗaura ma sunna.
salam.
Ba mu ce wai sunna ba ta da waɗannan abubuwan ba. Tabbas lazimi ne a yi riko da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma bahasi shine manzan Allah ya ce na bar muku kitaballah wa sunnati Ko bai ce ba.
ko bai ce ba?
Manzan Allah ya bar muna littafin Allah da Ahlul Baiti ne, sunnar shi yana so mu karɓe ta ne a gurin Ahlul Baiti alaihi salam.
Ahlul Na'am.
A zaman da ya gabata mun karanta ibara Allama Albani, a nan muka tsaya. Ba laifi mu fara daga ita, sai ya zama mun yi ƙarin bayanin da ba mu yi a satin da ya gabata ba. Yake cewa wa jumlatul qawli, za a haska muna ibararsa, annal wajiba alal musulmi na jami'an Allah yufarriqu bainal qur'ani was sunna min haythu wujubil akhdh bihima kilayhima wa iqamati at-tashri'i alayhima ma'an. Fa inna hadha huwa ad-damanu lahum alla yamilu yaminan wa yasaran wa alla yarji'u al-qahqara dalala kama afsaha an hadha رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: تركت فيكم أمرين لن تدلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا على الحوض. رواه مالك بلاغا. Allama Albani yake cewa takaitaccen ƙarshen magana shine wajibi ne akan musulmai ga baki ɗayansu kada su raba Alkur'ani da sunna. Ta yaya? Wani irin rabawa? Ya ce ta hanyar riko da su su biyu.
Na'am, wato su riƙe biyu.
Lazimi ne mutum ya riƙa Alkur'ani da sunna. Ba zai yi mutum ya riƙe Alkur'ani kawai ya bar sunna ba. Ba zai yi kuma mutum ya riƙe sunna kawai ya bar
Alƙur'ani ba. Na'am.
Ya ce wa iqamatu tashri'i alaihi ma ma'an. Karɓa addinin mu da addinin mu ga baki ɗaya, muna da buƙatar mu karɓe shi ne daga dukkan ɓangarorin guda biyu. Ya ce haƙiƙa wannan kuma shine abin da zai ba al'umma garanti, ya zama ba sa da buƙatar yin dama da hagu. Wato za su natsu su kasance a kan siratal mustaqim, ta yadda zai zama cewa wannan ya ba su tabbacin cewa ba za su bace Ya ce kamar yadda Alkhatim sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana haka a zancen shi.
bace ba. Na'am.
Waɗannan abubuwan, Allama Albani, a ina ka samo su? Ya ce waɗannan duka zantuka ne da zancen manzan Allah yake ishara da su na cewa taraktu fikum amraini, na bar al'amurra guda biyu a cikinku, lan tadullu ma in tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓacewa ba, ba za ku ɓace ba matuƙar kuka yi riko da su, littafin Allah da sunnata, kuma ba za su rabu da juna ba, littafin Allah da sunnata, har su tarar da ni a bakin ƙorama. Ya ce Maliku ya ruwaice shi da cewa balagahu, an ba shi labari. Yan uwa masu kallon mu, abin da muke cewa, matuƙar wannan hadisin akan abin da ya shafi sunna yana ba da wannan ma'anar, ba wani dalilin da zai sa hadisin da tabbatacce, ingantacce, mutawatiri, manzon Allah yana cewa inni tarikum athqalaini ko inni tarikum fikum athqalaini ko khalifataini ko ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitab Allah wa itrati, matuƙar lafuzzan su iri ɗaya ne, A sunnati ya ba da wannan ma'anar, lazimi ne a itirati ma ya ba da
Na'am. Nan ma ya zamanto yana ɗauke da irin wannan ma'ana.
Bayan da za a yi a ce a nan ya ba da wannan ma'ana wai, amma in ana maganar Ahlul Baiti a ce wai baya ba da wannan ma'ana.
Na'am.
Wannan insafi ga duk mutumin da ya raba tsakanin waɗannan abubuwa ɗin, ya raba ne akan asasin ta'assubanci da san kai da kauce ma gaskiya da hakika.
Na'am. Na'am.
Wa illa ba wani dalilin da zai sa lafuzza a wannan hadisin su ba da wannan ma'anar, alhali su ne ainihin lafuzzan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da su akan iyalan gidan shi, a ce wai a can ba sa ba da wannan ma'anar.
Na'am. Wannan ma'ana kuma a wani guri, na'am. Alihi wasallam. Na'am.
Ba wani dalili.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa abin da muka faɗi na wajabcin riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazimi ne, kuma shi kaɗai ne hanyar tsira.
Gidan annabta, na'am. Wa alihi wasallam.
Illa muna jaddadawa ba kowane sharifi muke magana ba, da sharaɗi ya zama ya siffantu da Alƙur'ani.
Na'am. Ya siffantu da sifofin Alƙur'ani.
Bayan da za a yi a ga Alƙur'ani ya ce a yi, shi ba ya yi.
Na'am. Na'am.
Bayan da za a yi a ce Alƙur'ani ya bari, shi baya yi.
Ya ce a bari, na'am.
Bayan da za a yi Alƙur'ani yana da wata siffa ta nurun hudan ta biyanin wawa ila akirul qa'ima, a ce wai shi baya da wannan siffa ɗin.
Na'am.
Saboda haka ba muna maganar kowane sharifi ba, la, muna maganar sharifin da ya siffanti da sifofin Alƙur'ani mai girma.
Na'am. Sifofin Alƙur'ani. Na'am.
Illa wata amana ta ilimi shine Allama Albani ya ce rawahu Maliku balaghan.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisin Maliku ya ruwaice shi a matsayin cewa balagahu, labari ya isa.
Na'am. Labari ne ya zo mai, na'am.
Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, me yasa Allama Albani zai faɗi wannan magana din?
Na'am.
Wannan hadisin ya Allama Albani ya ce yake taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda.
Na'am. Yarda alayya. Na'am.
Rawahu Maliku balaghan.
Na'am.
Wannan bai dace da sha'ani da matsayi na Allama Albani ba,
Wanda mun san yana da ra'ayin shi, a kowane hadisi ya kawo zai iya cewa wannan ingantacce ne ko kuma Na'am.
wannan ra'ayin shi ko ingantacce. Amma a nan sai ya ce Maliku ya ruwaici wannan hadisin, alhali in muka koma ma Muwatta ɗin Maliku za mu ga wannan hadisin da Allama Albani ya kawo ba shi Imam Maliku ya kawo ba.
Tofa.
A Muwatta ɗin Maliku ba walan ya tafarraqa hatta yarida alayya alhaw.
Yalla ko daɗin labari ya ɗauke shi sai ya saka.
Wannan masu kallon mu amana a gurinsu. Me yasa Allama Albani zai faɗi haka?
Na'am.
Da Ibn Taimiyya ne kaɗan wannan ya saba, tare da dukan girmamawa, Ibn Taimiyya kashi 80 cikin 100 na zantukan shi inda yana magana akan wata makaranta ne, so sai ka tarar da cewa babu amana ta ilimi a nakaltowa.
Na'am. To zai ƙetare iyaka.
Wannan kuma ba da'awa nake yi da babu dalili ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa ga duk mutumin da yake bincike akan zantukan Ibn Taimiyya, ƙa'ida ta farkon Ibn Taimiyya ya faɗi magana ba daidai ba ne sai an bincika.
Na'am.
Wannan shine ƙa'ida.
Na'am.
Illa wala Allah wani ya ce ina Allama Albani ya faɗi wannan, a haska muna wannan littafin shi Manzilatu Sunna fil Islam, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Albani.
Na'am.
Littafin yana da juzi'i, littafi ne ɗan ƙarami haka, shafi na 18.
Na'am.
Amma saboda mu aje ma masu kallon mu alamar tambaya, kaga a zaman makin da suka gabata mun yi ta nakaltowa Ibn Taymiyya yana cewa an ce malamai da yawa sun faɗi, sai mu tarar da ba haka ba ne.
Na'am. Ba mutum guda ba. Na'am. Na'am.
La aƙalla wannan magana ta Allama Albani ita ma a matsayin mu aje ma masu kallon mu.
Na'am.
Idan Shekul Islam yana faɗi a bincika ba daidai ba ne.
Na'am.
Mai unwanin Allama ya faɗi ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne, na'am.
Lajana adda'ima ta faɗi ba daidai ba ne. Me kake tsammani ga masu ihu da kuwa a ƙasashenmu waɗanda ƙarshen mukaman da ake ba su a ce dokta ne?
A ce dokta ne, na'am, tun daga alama ga wani.
Matuƙar Shekul Islam baya da amana.
Na'am.
Allama alƙalamin shi yakan goce Ya jingina ma abin da ba haka yake ba. Lajina adda'ima ta faɗi abin da ba haka ba. Ina ka me kake tsammani ga dakta ko mutumin da a musulunci Ya yi digiri ko ya yi masters, maulana?
Ustazu ne kawai.
Balantana ɗaliban kulliya da ba su san bambancin hirru Da firro ba a duniyar karatu ba.
da firro ba.
A haska mana abin da ya zo a Muwatta Maliku, hadisi mai namba 15,594, yake cewa: wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnata nabiyhi, babu walan yatafarraqa.
nabi
Amma me yasa Allama Albani ya kawo walan yatafarraqa? Natijar da yake so ya karɓa na cewa kada a raba Alƙur'ani da sunna, lazimi ne a yi riko da su matuƙar ba walan ya tafarraka, ba zai iya rikan wannan natijar ba.
Na'am, abin da yake so ya faɗa ma masu karatu na cewa lazim a riƙe littafi da sunna.
Alƙur'ani da sunna ba tare da an raba su ba. Ya fahimci cewa kalmar walan ya tafarraqa hatta yarda Alayyal haud, ita take nuna wannan.
Ita ce ƙaidin.
Ta yanda in ya kawo hadisin Maliku babu wannan natijar da ya karɓa a baya, yana da buƙatar ya mata gyaran fuska. Wannan a Muwatta ɗin Imam Malik, za a haska muna sunan littafi ɗin Muwatta ɗin Malik, marubucin littafin Malik ibn Anas Abu Abdullah al-Asbahi, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Misir, taƙiƙin Muhammad Fuad Abdulbaki, yana da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 899. A dunkule, a taƙaice, Malam Mustapha, za mu iya cewa natijar da muka kai ya zuwa gare ta akan asasin bahasin hadisin Thaqalaini.
Na karatuttukan, To, akramakallah, muna godiya sosai da wannan bitan karatun da aka mana. To insha Allah sai tambayan da za ta iya bijirowa a nan shine, ahli sunna suna kururu ta cewa Imam Hassanul Askari bai da wani ɗa da ko kuma a ce bai da wani, mai ake cewa, dangin shi da suka yi, ɗiyan shi da suka yi saura. To idan ya zamanto shi Hassanul Askari baya da wani ɗa da ya wanzu, ya za a yi a samo shi wannan ma'asumin da kuke cewa lazimi ne ya zamanto akwai shi ma dama akwai Alkur'ani?
To Malam Mustapha, kafin mu ba da amsa, ahlus sunna ba wai ahlus sunna na haƙiƙani ba.
To Wahabiyawa.
Salafi, yawwa. Malam Mustapha, salafiya, wahabiya suna ihu da kuwa cewa Imam Hassan al-Askari baya da tsatso, bai bar kuwa ba. Wannan mahadin da kuke faɗi kuna cewa ɗan Hassan al-Askari ne. Shi kuma Hassan al-Askari baya da tsatso, bai bar kowa ba, ya bar gidan duniya. Saboda haka in ya zama cewa Imam Hassan al-Askari baya da ɗa, wannan yana nuna cewa mahadin da kuke magana babu shi, sai dai ku je ku nema wani ahlul baitin da ya siffanta da Alkur'ani, ba dai Muhammad ɗan Hassan al-Askari ba. Asasin wannan tatsuniya ɗin, a iya bincike na, wasu zantuka ne da malaminsu Ibn Taimiyya ya saki a saman iska, waɗanda nesa ko a kusa ban ga wani malami daga cikin malaman salafiya ba da ya faɗi a ina Ibn Taimiyya ya ɗauka waɗannan zantukan ba. Hadda daktan da ya ta haƙiƙin littafin shi bai ƙara mata haƙiƙin nashi komai ba illa menene zadan menene?
Zada tinu billah.
Billah, maulana. Kawai laka ce tana a jike, ya zo ya ƙara zuba mata ruwa.
Ta ƙara kwaɓewa.
Ta ƙara kwaɓewa ya wuce. Wa illa shi ma bai kawo wani masdari ba na ina Ibn Taimiyya ya ɗauka wannan zantukan ba. Kawai kewaye kewaye ya yi, ya je ya ɗauko wata ƙissa a nan, ƙissar da bata da wani alaƙa da abin da ake magana, ya ce gashi nan Ɗabari ya ce kaza.
Da shi abin da ake magana a kai,
Wa illa ba wani a ina Ibn Taimiyya ya ɗauko maganar. Har yau ni dai a iya bincike na ban ga wani malamin salafiya da ya kare wannan ra'ayin na Ibn Taimiyya ba. Amma ba matsala, salafawa masu kallon mu su gaya mana a ina Ibn Taimiyya ya ɗauko wannan zancen. Wala Allah wani ya ce wani zance ne, ko haska mana ibarar shi. Yake cewa: qad zakara Muhammad ibn Jarir at-Tabari Wa Abdulbaqi ibn Qani' wa ghayruhuma min ahli al-ilm bil ansab wat tawarikh أن الحسن بن علي العسكري لم يكن له نسل ولا عقب. والإمامية الذين يزعمون أنه كان له ولد يدعون أنه دخل السرداب بسامراء وهو صغير. منهم من قال عمره سنتان، ومنهم من قال 3، ومنهم من قال 5 سنين. Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa haƙiƙa Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ya ambata. Wannan tambagana ce da ya saki a saman iska. A ina Ibn Jarir ya faɗi wannan magana?
A wane rubutun shi, a wane littafin shi?
Wannan akwai buƙatar salafawa su gaya mana a ina ne. Ya ce wa Abdulbaki Ibn Qani da Abdulbaki ɗan Qani. Wannan shi ma a iya bincikenmu ba mu samu wani masdari da wannan Abdulbakin ya faɗi ba, kuma ko da Abdulbaki ya faɗi, amma hangen malaman rijalu akwai kila wa ƙala akan wannan.
Abdulbakin, na'am.
Saboda ya ƙara ma abin, ya yaudari masu karanta littafin shi, ya ce wa ghairuhuma, da wasunsu. Wannan yana so ya nuna kamar tabbataccen ra'ayi a duniyar karatu shine wannan abin da
Kamar yadda ake cewa dai ga ru'usul aqlam, bari a faɗa muku kaɗan kunne kenan.
Kaga yana so ya nuna cewa malamai, ya ce min ahlil ilmi bil ansabi wat tawarikh. Duk mutanen da ya zama sun san nasaba, ƙwararru ne a ilimin nasaba da tarihi, so sun faɗi cewa annal Hasana, Hassan ɗan Ali al-Askari baya da tsatso, bai bar baya ba. Imamiyya, 'yan Shi'a da suke riya cewa wai Hassan al-Askari yana da ɗa, wanda suka ce shine Mahadi. Wai wanda suka ce ya shiga cikin sirdabu. Sirdabu suna cewa wai rame, insafi ba rame ba ne, gidan ƙasa ne.
Ƙasa,
Wanda ya shiga gidan ƙasa a samar rawa kuwa sagirun, yana ƙarami. Daga cikinsu wasu suka ce wai yana ɗan shekara 2 ya shiga. Ya ce wasu suka ce yana ɗan shekara 3. Ya ce wasu suka ce yana ɗan shekara 5. Wannan mai Ibn Taimiyya yake da'awa, masana nasaba da malaman tarihi sun nuna cewa Imam Hassan al-Askari baya da tsatso, baya da ɗa. Saboda haka lokacin da kuke cewa lazimi ne ya zama akwai Mahadi a wannan zamanin, lazimi ne ya zama akwai Mahadi a wannan zamanin, wannan yana da alaƙa da idan kun tabbatar cewa an haifi Muhammadu ibn Mahadi ɗan Hassan al-Askari. Yaushe za ku ce akwai Mahadi kuma ɗan Hassan al-Askari ne, lokacin da ya zama Hassan al-Askari yana da ɗa? Amma in ya zama bai da ɗa, ku zo ku ce akwai ɗan Hassan al-Askari ne, wannan wani abu ne da baya da ma'ana. Idan ya zama Alhassan al-Askari baya da ɗa, lazimi ne ku zo ku yarda da abin da muke faɗi cewa sunan baban shi Abdullah. Saboda haka yanzu lazimi ne ku je ku nemo ahlul baitin da yake da sifofin Alkur'ani a wannan zamanin. Illa kamar yadda muka faɗi, waɗannan zantuka ne da Ibn Taimiyya ya sake su a saman iska. A ina Ibn Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ya faɗi?
Ya kamata ya faɗi ma duniya.
Bai faɗi ba, shi mai ta'aliƙin littafin shi bai faɗi ba, illa yawo da zagaye yayi ya ƙara ma menene laka ruwa. Waɗanne ahalul ilmi bil ansabi wat tawarikh ne masanin nasaba da tarihi suka faɗi? Shi ma nesa ko a kusa ba su kawo ba, illa wasu marubuta na wannan zamanin, a ce dakta, waɗanda daktocin nasu, daktan da aka ba su shi kanshi muna da alamar tambaya a kan shi. Dakta ne na takarda, ba dakta ba ne na karatun Allah da Annabi ba.
na ilimci,
Amma ina Ibn Taimiyya ya faɗi kafin mu yi mishi gyaran fuska? Minhajus Sunna Annabawiyya, marubucin littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya, marubucin littafin ta hakikin littafin Dr. Muhammad Rashad Salim, bugun Mu'assasar Qurtuba ne, bugu na farko. Littafin yana da juzi'i 8, juzi'i na 4, shafi na 14.
To masha Allah, akar makalla, gashi kun karanta mana inda Ibnu Taimiyya ya faɗi, kuma lokaci yana hararen mu. Insha Allah kenan ya kamata sai a jira in muka dawo daga hutu sai a dora daga inda aka tsaya.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana a yau tare da malam, da fatan ana amfana da abin da malam yake karanta mana. To kuma kamar yadda dai aka saba, insha Allahu sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. A kasance tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahdi.